Ba wanda shi ne ma yake ya karɓi bashi ya cinye ya hana ba, don akwai mutanen banza da har zuwa suke gurin 'yan tsubu, bokaye, 'yan sihiri, su karɓi bashin mutum sai su ce a rufe bakinsa ko da ya gani.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Talata, 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 11 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan babban masallaci na Juma'a na Kandigar National a unguwar Yamai, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, muna fata Allah ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai. Allah ya mana jagora. Allah ramma a jiya kuma muna nan a cikin suratu Ali Imran. Wannan ita ce sura ta uku a jerin wato mushafi na Alƙur'ani mai girma. Sannan wannan kuma shine darasinmu na 10 daidai a wannan shekara. Muna fata Allah ya mana jagora. Kuma za mu tashi a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 129. Yau za mu tashi farkon aya ta 130 daidai a cikin surata Ali Imran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba, kada ku yi mu'amala da riba, kada ku sai wato ku karɓi kuɗin riba ku amfana da su, shine la ta'kulu riba, kada ku ci riba. Allah ya ce ada'afan muda'afa, ada'afan muda'afa, wato ninkin ba ninki. Allah ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabauta. Wannan aya tana daga cikin ayoyi wadda take kunshe da abubuwa da yawa da maganganu da yawa. Wataƙila in muka fara magana a kan ta ba mu sani ba ko za mu samu dama wato mu yi mu ƙara wata aya. Na farko dai mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya karantar da mu cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta yin siye da siyarwa, wato kasuwanci, amma ya haramta a yi riba a cikinsu. To kaga muna buƙatar mu san menene ake nufi da ita wannan riba ɗin, ko ba haka ba? Domin aiki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Da idan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta abu, to babban abin da ya kamata ka san wannan abin domin ka nisance shi, ko ba haka ba? To wannan aya wasu suna ganin cewa ita riba, kafin mu zo kan Mu dawo kan ayar, menene ake nufi da riba? Me ake nufi da riba a lugha da kuma a wajen malaman musulunci? In an ce riba, me ake nufi? Na farko dai, malaman lugha idan suka ce riba fil lugha az-ziyada, ziyadatu mutlaqan, wato ana nufin ƙari sake ba ƙaidi. Idan abu ya ƙaru za a ce to ya yi riba. Kun gane ko? Sannan yuqalu raba shay'i ay yarbu, wato abu ya daɗu. Idan abu ya daɗu sai a ce raba. Kun gane ko? Shi yasa a faɗin Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani, ihtazzat wa rabat, ko ai zadat. Kun gane ko? Ta ƙaru. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce illa raba min tahtiha, sai abin da ya ƙaru daga ƙarƙashin ta kenan. Duka dai ana nufin dai a lugha idan an ce riba, abin da ake nufi abin da ya ƙaru, ko ba haka ba? To akwai alaƙa tsakanin yaran a gurin lugha da kuma shari'a. A shari'a idan aka ce riba, wa fi shari'i, idan aka ce riba a shari'a shine ziyadatun, wani ƙari da ake samu, yu'khadhu al-muqridu, kun gane ko? Wanda ya ba da bashi zai samu wannan min al-mustaqrid, ga wanda ya ba, wato wanda ya ba da rance zai samu wani ƙari daga gurin wanda ya ba wa rancen. Kun gane ko? Muqabilan, wato li ajalin, wato dan ya samu wani ƙari na abin da ya ba da bashi saboda ya wato ya sanya masa wani lokaci. Misali, yadda abu yake a jahiliya, idan mutum ya baka rance ko bashi, sai lokacin karɓa yayi, misali ni da Alaramma na ce bani wato jaka 10 ramce, sai ce zuwa yaushe za ka bani? Sai na ce masa zuwa ƙarshen watan Ramadan. Ana gobe sallah, Ramadan ya ƙare, sai ya ce min ina jaka 10 da ka ara min? Sai na ce masa wallahi ba su samu ba, sai dai a ɗan ɗaga mun kafa. Sai ce to babu laifi, zan ƙara maka kwana 10, amma nan jaka 10 sai ta kai 11 ko 12, sai ya ƙara mu. To wannan shine abin da a jahiliya suke, kun gane ko? Ko kuma ya ce jaka 10 nan sai ta kai jaka 20, domin ayar da muke magana akan ta ta yi a za'afan mudha'afa, ko kada ku yi ci ba ninkin ba ninkin. Misali ya ce to yanzu na ɗage ma kafa ma, in ka ga dama zuwa ƙarshen watan Shawwal na ƙara ma wata guda kenan, amma za ka bani jaka 20 a maimakon jaka 10. Wannan shine ta'arifin riba kenan, ƙari akan dukiyar da take taka ta asali. Ka kai jaka 5 ajiya a banki, in an tashi a baka jaka 10 ko a baka dai fiye da kuɗinka. To wannan abun shine Allah subhanahu wataala ya haramta a ci. Kafin mu komai, bari mu karanto ayoyi rututu kai tsaye da suke magana akan riba. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Kun gane ko? Ayoyin suna nan, ga su kamar haka. Yace allazina ya'kuluna riba, lalle wa'annan wanda ya kasance yana cin riba, ko kuma wa'annan da suka kasance suna cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu minan mas. Ba za su tashi ba a ranar alkiyama sai dai irin tashin nan da wanda yake kamar wanda aljani ya buga yake fagabniya, kun gane ko? Yake takabbut, ya yi can ya yi can, ya zama kamar dai ɗan sha wanda ya sha giya, haka zai tashi a ranar alkiyama yana wannan fagamniya. Kun gane ko? Ya takabbatu shaytan minan nas, kamar wanda shaytan ya sa shi takabbut, ya sa shi maye, ya buge shi. To haka zai tashi a ranar alkiyama. Ko iya wannan gurin aka tsaya, ka san cewa lalle munin riba ta kai muni. Za ka tashi a ranar alkiyama kamar wanda shaidan ya buga, kana fagamniya. Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Me ya laifin kafirai ko me ya laifin waɗanda suke majurmai, wato masu saɓon Allah dangane da riba? Abinda suka gaya wa Allah subhanahu wataala cewa suka yi, wato hakan abin da zai same su a ranar alkiyama, su tashi suna fagamniyan nan suna saboda shaidan ya buge su, hakan ya same su ne saboda sun ce innamal bai'u, lalle shi wato kasuwanci, mithlur riba, Wai kamar riba ne. Ku duba muku ji wani abu da malaman balaga suke cewa tashbihil maqlub akai. Kun gane ko? Abin da yake halal ɗin shi aka misalta shi da haram. Maimakon su ce innamal riba mithlul bay, sai suka ce innamal bai'u mithlul riba, tashbihil maqlub. Wato ma da a nuna maka ma a'a, riban ma ta fa asali, ko ba haka ba? Maimakon kasuwanci a nuna maka kasuwanci shi yake da asali, sai ake so a nuna maka a'a, riban ma ita ce take da asali. Innamal bai'u mithlul riba. To shi yasa Allah zai tashe su a ranar alkiyama, wato ya takabbatu shaytanu min al-mas, suna fagamniya, suna wato faɗuwa, suna tashi. Kun gane ko? Wanda shaytan ya buga. Allah subhanahu wataala ya ce faman ja'a wa ahalla Allah, sai Allah ya mayar musu da martani kai tsaye kenan, tunda sun ce innamal bai'u mithlu riba, sai Allah ya nuna ba haka abin yake ba. Allah ya ce wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halanta wato yin siye da siyarwa, shine kasuwanci, wa harrama riba, kuma ya haramta riba. Kaga kai tsaye, kaga uslubi na Allah subhanahu wataala, babu wani a tsaya ana ba. Allah ya karyata su da cewa wa ahallallahu bai'a wa harrama riba. Ce innamal bai'u mithlu riba, a'a, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya rushe wancan tashbihi nasu da suka yi. Sai Allah ya ce faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa dangane da matsala ta riba, ya ji wa'azi ya bari, kun gane ko? Fantaha, sai ya hannu daga cin riba, to Allah ya ce falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. To abin da yayi alaka da shi ya samu na riba a da kafin wa'azi ya zo masa, mutum ne ya ajiye miliyan 5 a cikin banki, ana ta tara mai riba ta kai miliyan ko 100, bai sani bai ɗauka ya amfani da su, amma sai daga baya ya zo ya sani, aka yi mai wa'azi, ya ji wa'azi, aka ce riban nan haramun ce, ka barta, Allah ya hana, domin Allah baya so. Sai ya ji tsoron Allah, sai ya bar riban nan. Kun gane ko? To daga nan lokacin kuɗin da ya riga ya samu kafin ya ji wa'azi, Allah ya ce falahu ma salafa, abin da ya samu wato wanda ya gabata yana da yancin ya yi amfani da su. Kun gane ko? Na gare shi ya yi amfani da su, amma sauran kadda ya ƙara yi, wa amruhu ila Allah, kuma al'amarin sai yana zuwa ga Allah. Kenan Allah zai, in dai yayi dan Allah, Allah zai ci gaba da haɓaka mai dukiyarsa ba sai ta hanyar riba ba. Kun gane ko? Allah ya ce wa man ada, amma duk wanda ko bayan ya ji wa'azi sai ya shiga ta nan ya fita ta nan, bai yi aiki da wa'azin ba, ya dawo ya ci gaba da mu'amala da riba, Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne ma'abota wuta. Allah ya mana tsari. Kaga kai tsaye za ka gane cewa mai ta'amuli da riba yana sane dan wuta ne. Gashi Allah ne ce fa ulaika ashabun nar. Allah ya mana tsari, suna su ne ma'abota wuta. Sannan Allah ya ce hum fiha khalidun, ga abin da yafi komai ma zafi, su ɗin a cikin ta za su dawwama. Ba ka shiga wuta kuma a ce hum fiha khalidun. Allah ya mana tsari. Allah ya ce yamhaqullahu riba. Kaga duk dan a ƙara nuna maka riba ba ta da amfani, ba ta da albarka. Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana haɓaka wato dukiya wacce aka nisanci riba daga cikinta. Afwan, yamhaqullahu riba, Allah yana kwashe albarkar dukiyar da aka same ta ta hanyar riba. Kun gane ko? Shine imhaq, kwashe albarka. Ka iya ka samu dukiyar amma kuma ba ta da albarka. Miliyan 100 ta zama ta hanyar riba, amma kuma Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya ta iyalinka ta miliyan 200. Shi yasa za ga duk mutumin da yake kakka damu da ganin mutum yana samun dukiya wato ta hanyar sako, Allah yana bashi, ka je ka tuntube shi ya kuma damuwar da Allah yake masa, ina damuwar da take samun sa. Za ga mutum yana jin daɗi, ko kuma a kai a ganin ka ne ya hau mota ta miliyan 50, shi ne sa riga waccan ta miliyan kaza, gida na kaza, yana yin rayuwa kala-kala da kuɗi suna shigo mai. Amma ka tambayi waɗannan kuɗaɗen da suke shigo mai, ya Allah yake jarrabarsa, baka sani ba.
Jaraba da take, amma kai ba ruwanka, $100 a sati ma tana ma wahala, amma ba ka da wata rashin lafiya, in ka kwanta ka yi kwana bacci sai an tashe ka sallah asuba ne, ko ba haka ba? Duk inda ka samu da ka ji kwana ko a bakin hanya ne kana iya kai bacci. Shi ko sai ya sha ƙwaya, an buga mai allurai, kun gane ko? Sannan ya samu ya bacci, saboda tashin hankalin yana yin, wato yana samun dukiya ta hanyar haram. Kada ya burge ka, kun gane ko? Kada ya burge ka wato rayuwar duniya. Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam: la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam ko wa bi'sal mihad. Kada ya ruɗe ka, kada ya ja hankalinka wato jujjuyawar kafirai a duniya, suna jin daɗi, duk inda suke so su je sai su je saboda akwai dukiya, ko ba haka ba? Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, duk su ci su a nan duniya su gama su ji daɗin su, amma ƙarshe dai sakamakon su ita ce na wutar jahannama. Kun gane ko? Wa bi'sal mihad, duk da makoma ta kasance jahannama. Kenan kada abu ya ruɗe ka. Shi mumini abin da ake so ya zamto kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: a duniya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ce ta mumini kuma aljanna kafiri. Abin da ake nufi da wannan hadisi shine shi mumini yana da kaidi da aka sa masa, ba duk abin da yake so zai iya aikatawa ba, sai abin da Allah ya yarda da shi. Ko da zuciyarsa tana son kaza, to ba zai yi shi ba sai da yarda Allah subhanahu wataala. Duk in zuciyarsa ba ta sa aikata kaza amma Allah yana so, to zai aikata shi. To wannan shine abin da ake nufi da hadisin, kun gane ko? Duk kuma irin alherin da mumini yake samu a gidan duniya da duk irin wato ɗaukakar da Allah zai masa, wato tare da yana bin Allah a nan duniya, to in an kwatanta da abin da zai samu a ranar lahira, kamar a cikin kurkuku ya rayu a duniya. Shi ko kafiri, duk irin jin daɗin da ya yi a nan gidan duniya, duk irin fantamawa da ya yi a nan gidan duniya, ya haɗu da azaba ta farko a lahira, sai ya zacca zai tun da yake a duniya bai taɓa samun wata ni'ima ba. Shi yasa ta zamto duniya kamar wato aljannarsa ce, duk abin da zai a nan zai ci ya ƙare. Kun gane ko? A nan za a shuka a kuma girbe, duk abin da za a ci na amfani da aka yi a nan ya ƙare. Rayuwar da take ta gaskiya ta lahira shi bai da ita. Allah ya mana tsari. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar dukiyar da aka samu ta hanyar riba, amma wa yurbi sadaqat, yana sanya wato albarka ga abin da aka bayar na sadaka. Me yasa aka kawo wa yurbi sadaqat? Idan ka ba wa mutum ramce ko bashi, idan ka ɗaga masa ƙafa, ya lokacin da ya zo wato zai biya, ya kace ya ce bai da shi, ka ƙara mai lokaci. Wato ka ƙara mai lokaci, lokacin da ya kai wanda ka ƙara mai har ya je ya dawo, kai ka ga dai alamun wannan bawan Allah yana cikin matsi, sai ka ce kawai tafi, na ban maka, na yafe ma. To wa yurbi sadaqat kenan. Kun gane ko? Allah sai ya sanya maka kai albarka a dukiyarka da ka taimaka, baka sanya bashin naka hakka ma sa, domin shi bashi da ramce ana yin sa ne don taimako, ko ba haka ba? To maimakon taimako, su Yahudawa sai suka zo suka sanya bankunan su a ƙasashen mu, dole sai mun yi ta'amuli da riba domin su hallaka mana tattalin arziki. Sannan kuma babu tausayi. Ina tausayi a ce za a baka ramce sai an karɓe maka gidajenka da ka mallaka da gona, ko ba haka ba, da gidan da kake ciki, a ce sai ka kawo su duka, saboda sun san sharrin da ke ciki. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Da yawan mutanen da suka karɓi bashin banki, sai kun ga me? Sai kun ga ƙarshen rayuwarsu ba ta kyau. Mutum duk dukiyar da ya samu sai ta lalace saboda banki, riban nan da yake ta'amali da shi. Kun gane ko? Wani zubin sai su zo su roƙi mutane su ce ai kasuwanci ne, ka karɓi kuɗin, ai shi banki ɗan kasuwa ne. To kakkamance fa a kuɗin da ake juyawa na banki, in gidan giya ya zo fa za a bashi wannan kuɗin, in kamfanin caca kaɗai kaɗai ta zo shi ma za a ba su wannan kuɗin. Kun gani komai gwamutsawa ne ake yi. Sannan kuma ba su san hasara ba, ba hasara a banki. Shi ko kasuwanci na halal na musulunci akwai samu, akwai hasara a cikinsa.
To shi yasa Allah ya ce to wa yurbi sadaqat, Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son mai yawan kafirce ma Allah, mai yawan laifi. Kun gane ko? Mai yawan saban Allah, Allah baya son sa. Kenan sai ka kawo mafhum. Wallahu yuhibbul muhsinin, wallahu yuhibbul muttaqin. Ko ba haka ba? Allah yana son mai masu tsoronsa, masu kin saba masa, masu bin umarninsa. Tunda baya son waɗanda suke masu kafirce masa, baya son kuma waɗanda suke yawan sabo zuwa gare shi. Kenan yana daga cikin kafirce ma Allah subhanahu wataala da saba ma Allah subhanahu wataala ta'amuli da riba. Domin aiki ne na jahiliya lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma ya hana a aikata shi. Sannan Allah subhanahu wataala ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, wa aqamus salah, kuma suka tsaye da sallah, wa atu zakka, suka ba da zakka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da wato sakamako mai girma, wato sakamakon su na lada a gurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, ba su da tsoro a tattare da su idan sun wato mutu, ba tsoro a tattare da su dangane da abin da suka bari na iyali, Allah zai kula da su. Wala hum yahzanun, kuma ba su da bakin ciki cikin abin da za su je su tadda shi a alkiyama. Kun gane ko? Tunda Allah ya kawo mana sakamakon baya son kafirai, baya son masu sako, sai Allah ya kawo mana su kuma mu'minai Allah yana son su, zai musu wato kyauta, zai musu baiwa, za su je gaban Allah masu cikakken lada, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba dangane da barin su duniya, sannan kuma ba za su yi wato, ba za su, la khawfun alai, babu tsoro a tattare da su saboda barin su duniya, Allah zai kula da bayan su, sannan abun ba za su ji tsoro ba, ba tsoro a tattare da su, domin in sun je lahira ba wuta za su gani ba, Allah zai kare su daga wuta, za su tafi aljanna kai tsaye. Allah ya samu daga cikin su. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, ga wani kira fa daga gurin Allah. Allah ya ce ittaqu, ku ji, wato ittaqullaha ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya min riba, ku bar duk abin da yake yayi ragowa na daga riba. Domin wannan raddi ne ga mutanen da suke cewa ai Allah da ya hana riba, riba mai yawa Allah ya hana. Allah da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afu mudha'af. Ya ku wanda kuka imani, kada ku ci riba ninkin ba ninkin. Sai suka ce to kenan in riba kaɗan ce za a iya ci. Kun gane ko? To wannan aya kaga da ta zo sai ta nuna ƙarya, wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Ku bar duk abin da ya saura na riba, komai kankantar shi Allah bai yarda da shi ba, baya so. Kun gane ko? Wa dharu ma baqiya min riba, za mu zo mu ƙara tafsiri akan wannan. Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai, kenan har in kuna amsa sunan ku mu'minai, to ku bar riba ga baki ɗayanta. Allah ya mana tsari da riba. Allah ya ce to mun ji bayan Allah ya yi umarni, ya yi umarni, ya yi umarni a bar riba, sai ce fa in lam taf'alu, to idan ba za ku bari ba, Allah ya sai ce ma in ba za ka bari ba, to ga abin da zai faru. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih, ku yi shela, ku sanar da yaƙi tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Waye zai yaƙi da Allah ya ci nasara? Ko mu su biliyan mu shigo nan wajen soja mu ce za mu yaƙi da su, muna cin nasara? Ballantana wahidul qahhar. Baka mallaki komai na makami ba, in ma kana da makamin, waye halicci makamin? Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba? In ya ga dama sai ya tarwatsa su, su zamto bala'i gare ka. To Allah ya ce idan ba za ka bar riba ba, ka shirya ka sanar cewa gashi nan ga yaƙi nan za a yi shi tsakaninka da shi. Ai yaƙi ne. Shi yasa mutum ya ma tambaya ya ce maka, malam ina da kuɗi a banki, na karɓi bashin banki, na zo ina kasuwanci, yanzu dukiyata ta halaka, ba ni da komai, yaka ce ai yaƙi kai da Allah. Wa yake yaƙi da Allah ya ci nasara? Yaƙi ne mutum ya yi da Allah. Ba don ai Allah ya maka mai kyau da ka tsaya iya talauci. Ko ba haka ba, iya a ce dukiya ce babu, wataƙila ka tafi da imani. Ko Ka tafi ka zo koma masallaci kana ta istighfari, Allah ya gafarta ma dukiyar da ka rasa. Idan ka tafi da imani ai ta yi sauƙi. Yaƙi da Allah ai ba a kwashewa duka. Kun gane ko? Shi yasa duk mutumin da yake so ya zanto mutuncinsa wato ya dawwama, kun gane ko, ya yi haƙuri da abin da Allah ya bashi. Maganar riba ka batta, tsananin abin da ke cikin riba na tashin hankalin da ke cikin riba, wallahi in ka ci, in dai kai musulmin kirki ne, wallahi bai kamata ka yi amfani da riba. Za mu zo mu karanta hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa mafi ƙarancin laifin riba shine mutum ya auri uwarshi. Za mu karanta hadisi. Kaga ko in dai kana da mutunci kai, ko ba musulmi ba ne kai, ko kafiri ne a danganta ka da cewa kwanciya da mahaifiyarka, ai kaga abu yayi muni. To amma mutane yanzu ana tasawuli saboda son duniya, har ya kai ma mutum ma bai so ya ji wa'azi akan riba. Shi bai ma san shi duk abin da ya zo hannunsa shine halal. Kawai in ka gan shi ba da wato abu ba halal ba ne a gurin shi, bai zo hannunsa ba. A gigice mutane suke kawai suna neman cewa menene zai shigo ko ta ina yaki haram ta zo ita shi haram a gurinsa abin da bai zo hannunsa ya canka ba, amma daga ya zo kawai ya ci. Mutum nawa ne yake da tunanin kuɗin da yake ajiyewa a banki suna ƙaruwa, me zai da su? Shi ba ruwansa, wani ma zai duba ma bankin da ya fi ƙara masa kuɗin dan ya kai dukiyarsa ya ci. Saboda kwaɗayin abin duniya da rashin sanin ciwon kai da rashin sanin girman mahaliccin ka ya ce maka fa'azanu bi harbin min Allah wa rasuli, ka shirya, ka yi shela, ka sanar da yaƙi tsakaninka da Allah. To Allah ya mana tsari. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in tubtum, kaga har yanzu Allah ka san mai rahama ne, ya ce idan kuka tuba. Kaga Allah yana son bayinsa da rahama, duk da ya ce fa ya Allah ya nuna fusatarsa, amma kuma sai ya ce wa in tubtum, idan kuka tuba, kun gane ko, falakum ru'usu amwalikum, to kuna da wato kan dukiyarku, dukiyar nan da ta haɓaka taku ta asali taku ce, kun gane ko, kuka dawo yanzu kuka sujuda kuka ce wato kun tuba riban nan dai kun barta, to dukiyar ku ta asali ra'asul mal ɗinku, asalin dukiyar ku wato taku ce. Allah ya ce la tazlimuna wala tuzlamun, ba za a zalunce ku ba, ba za ku zalunta ba. Kun gane ko? Tunda ana magana ne akan riba, tunda mutum in ya zo ya baka dukiya ka ce masa a'a to yanzu jaka 10 na baka, in na tashi karɓa 20 nake so, sai ka ji wa'azi, ka ji irin wa'azin da Allah ya da ya zo ya kawo maka jaka 20 ɗin, sai ka ce Allah na tuba, wannan haramun ne, ba ni jaka 10.
Ne asalin shi akan yadda za a siyasar tafiyar da mutane.
To ru'usu amwal ɗinka shine jaka 10 ka ko?
Ana koya maka ga yadda halin mutane yake, ga yadda halin mutane yake, ga yadda zaka gane mugu, ga yadda zaka binciken mugu, ga yadda zaka kama mugu.
Da yake da a lokacin jahiliya suna yin shi ne da yawa, mutum wani ma bai da wata sana'a sai wannan. Kun gane ko?
Policy ke.
Da yawan su kawai mutum ba da bashi ne a kawo masa ne bari.
Ita ko in muka ɗauki kalima ta garde, ta samu asali daga verbe garder, shine tsare abu.
Sai da musulunci ya zo yana da yawan ma sahabbai suna yi, kawai mutum shi wancan ma ita ce sana'arsa.
Garde nationale, duk da yake da English ba sa amfani da national, sai su ce Republican Guard.
Kamar yadda kuka ga wani adashi shine sana'arsa ko to wani shi kawai ya zai ya baka bashi, in ka tashi dawowa ka ninko ta ka kawo masa.
Kalima ta republic kalima ce wadda haɗo ta an kai asali, ba kalima guda ba ce.
Shi ne aikinsa, shi ne sana'arsa. To shi ne Allah ya ce idan har suka ji wa'azi suka tuba, to falakum ru'usu amwalikum la tuzlamuna la tazlimuna wa la tuzlamun.
Kalima ta public, ha Malam Abdullahi, in an ka ce douche public, na kowa da kowa, ko ba haka ba?
Kun gane ko?
To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa.
Wato ba za a zalunce ku ba, kuma ba za ku zalunce su ba. Kenan kowa kada ya zalunci kowa, la darara wala dirara. Ba kakka cuta, kada ka bari a cuce ka.
Monarchy ce ake amfani da ita, sarki ne yake mulki. Aka zo aka ga zaluncin su ya yawa, da sarakai da masu kuɗi da malaman coci, tunda su ne malaman su, sun haɗa kai sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane.
Wannan shine ka'ida ta musulunci. Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan ko wanda ya karɓi dukiyarka a matsayin rance ko bashi ya kasance zu usratin, wato ma'abocin kunci ne, kamar talaka ne bai da shi, kun gane ko?
An ka gane harkar nan zalunci ya yawa, sai an kai Révolution française. An kai Révolution française wadda ta ɓarke 1889.
Fa nadratun ila maisara, to Ka sauƙaƙa masa zuwa wani lokaci da zai samu sauƙi ya biya ka.
Ta ƙare 1899, an ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an ka yi republic.
Kun gane wannan shine ɗabi'a ta musulunci. Idan wani wanda yake marashi ya zo gurinka yana neman bashi, ka bashi, sai ka ce mai zuwa lokaci kaza, da lokacin ya kai sai ya ce maka wane ban samu ba, to fa naziratun ila maisara, tunda yana da cikin tsananin talaka ne shi, sai ka wato sauƙaƙa masa zuwa lokacin da zai samu, lokacin da Allah zai masa sauƙi ya samu ya biya ka.
Public mulki na jama'a ne. To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai sun ƙwace. To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su, aka kama sarki aka fille kansa, sai an kai republic, sake dawo da mulki ga hannun jama'a. Commencer, farawa, recommencer, sake maimaitawa.
Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, kai ku yi musu sadaka, ka ce ka yafi, shi ya fi zama alkhairi a gare ka.
Muna ganewa ko? To idan muka ɗauki kalima ta gendarma,
Kula da mutum, kana bin sa bashi, kullum ka tambaya ka ce to wane, kuma ka san ka tabbata haka gaskiya ne, ba wanda ci ne ma yake ya karɓi bashi ya cinye ya hana ba.
kafin a tarihi in ka ɗauki littattafai masu bincike kan asalin shi aikin jandarma.
Dan akwai mutanen banza da har zuwa suke gurin 'yan tsubbu, bokaye, 'yan sihiri, su karɓi bashin mutum, sai su ce a rufe bakinsa, ko da ya gani kada ya tambaya. To wannan kafiri ne dama shi asali ba a maganarsa, ko ba haka ba? Wanda zai karɓi maƙudan kuɗi na mutum ya tausaya mai ya bashi, amma sai ya je kuma ya mai sihiri, wanda ko da ya gan shi ba zai iya tambayar shi bashi ba. Wannan ba shi ya fita daga musulunci. Matuƙar ka je gurin boka ka yadda ya baka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cikin hadisi ka kafirta da kai da shi din. To wanda ake magana, a'a, mutumin da ya karɓi bashin yana cikin kunci, kun gane ko, bai samu ya iya biya ba, ka ƙara mai lokaci bai iya biya ba, kun gane ko? To wannan sai ka tausaya masa, sai ka ce kai na yafe maka, sadaka kenan kai masa ko? To shi ne Allah subhanahu wataala ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yafe ku yi sadaka shi yafi zama alkhairi a gare ku, domin yana daga cikin abubuwa wanda Allah subhanahu wataala yake son su. In kuntum ta'lamun, in har kun kasance kun san alkhairin da ke cikin mu yafe din. Gane ko? Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wato ranan nan ko yinin nan da za ku koma zuwa ga Ubangijinku, yini na ƙarshe. Kun gane ko? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowace rai abin da ta kasance ta aikata, in na alkhairi ne a cika mata shi, in na sharri ne a cika mata shi, ko ba haka ba? In ma kasabat wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunci kowa ba. Duk abin da ka zo da shi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Suka ce wannan aya ma tana daga cikin aya ta ƙarshe da ta sauka cikin Alƙur'ani, duk da akwai saɓani, amma saɓanin ana iya bai zama saɓani ba. Waccan al-yawma akmaltu lakum dinakum, wacce ta zo tana ba da hukunce-hukunce, ita ce aya ta ƙarshe ba da hukunci. Shi yasa Allah ya ce na cika muku addinin ku na wato a yau, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kenan a ɓangaren ba da hukunci hukunci hukunci, waccan ta zo ta ƙarshe. Wannan kuma ayoyi na ƙarshe da suka sauka ita ce, gane ko? Ku ji tsoron wato yawman, wata rana, turja'una fihi ila Allah, wacce za ku koma, za a komar da ku zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wacce thumma tuwaffa kullu nafsin, wacce sannan kowace rai wato a cika mata abin da ma kasabat, abin da ta aikata, za a zo da shi cike, ba za a rage mata shi ba. Gane ko? Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Wa'annan su ne ayoyi wato cikin suratul Baqara da suka yi magana akan riba. Kun dai ji ga baki ɗaya riba ba a yadda da ita ba, kaɗan ce ko mai yawa ce. Yanzu abin da za mu tafi na gaba shine wato ita riba, kamar yadda malamai suka yi bayani, duk da cewa mu kawo asbabun nuzul na saukar wayannan ayoyi. Hadisi na wato Abbas, da ko ce hadisi suka kawo daga cewa kana Abbas wa Khalid bin Walid sharikaini fil jahiliya. Wato Abbas baffan manzo sallallahu alaihi wasallam da Khalid bin Walid sun kasance wato suna mu'amala ta kasuwanci a lokacin jahiliya. Kun gane ko? Ɗaya yana ba wa ɗaya bashi ko ramce, haka dai junansu. Kun gane ko? Sai ya kasance suna mu'amala ta riba, suna ba da riba. Faja al-islam, Wato musulunci ya zo, walahu ma amwalun azima fi riba, sun tara dukiya mai yawa wacce take duk a riba aka same ta. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba. Bar duk abin da yake na riba. Musan sahabbai da imani kuma bari za su. Kamar yadda aka zo aka haramta musu giya, aka ce ran da dai hani na ƙarshe na giya ya zo, gabaki ɗaya garin Madina sai ya jike da ya zama a jike, saboda duk turan da ya tara giya an fashe shi. Wannan shine imani na gaskiya. To da Allah ya sa ya ce in kuntum mu'minina, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ala inna kulla riba min ribal jahiliyyah, min ribal jahiliyyah. Kenan duk ala, ku saurara, dukkanin wata riba da aka yi ta a lokacin jahiliya, to a rabu da ita, mamnu' ay matruk, kun gane ko? Ay mawdu' matruk. Manzo Allah ce a batta, an hana ta, a bari, kun gane ko? Shine sai suka bari. Wannan ɗaya daga cikin asbabun nuzul da aka kawo na ita aya. To yanzu sai mu tafi akan mas'ala ta farko da aka tattauna: ma huwa riba, ko kuma ma huwa riba al-muharram fi shari'ati islamiyya? Wace riba ce aka haramta ta a shari'a ta musulunci? Mala ya ce riba, ar-riba alladhi harramahu Allah ko hurrima fil islam naw'an. Riba da aka haramta a cikin musulunci kala biyu ce. Kun gane ko? Akwai riban nasi'a, akwai ribar fadl. Akwai riba ta jinkiri, ita ce nasi'a, akwai kuma ribar fadl, riba ta ƙari, ta fifiko. Za ku ji duk me ake nufi da riba. Amma al-awwal, riban nasi'a, ita riba ta jinkiri. Daga nan aka samu annisa'u. Da ake cewa mace nisa, mata, saboda jinkirinsu. In ka ce ɗauko ruwa, kafin a kawo maka sai an ɗau lokaci, ko ba haka ba? In ka sa mace aiki sai ka yi haƙuri, ko ba haka ba? Duk mai son gaggawa to baya sa mace aiki. To daga nan ne, daga jinkirin da shi ne ake kiran annisa. To riban nasi'a, riba ta jinkiri, wanda za a baka bashi, in an jinkirta maka lokaci sai ka ƙara kuɗi, ko ba haka ba? Ita ce duka haramun ce. Fa huwa allazi kana ma'rufan fil jahiliya, kuma ita ce ribar da aka sani a lokacin jahiliya, ribar nisa. Kun gane ko? Nasi'a. An ciro sunan daga mata, wato saboda yawan jinkirinsu. Yawwa, ita ce wacce aka fi sani kuma a lokacin jahiliya, mutum ya baka bashi, kun gane ko? Da zuwa lokaci wanda yake ayyananne, wata ne, shekara ne misali, amma da cewa idan lokacin ya kai sai ka ƙara, sai ka linka masa shi. Kun gane ko? Kaga babu rahama a cikin wannan, ba tausayi. To Allah ya hana. Sai riba ta biyu, ita ce ribal fadl. Ita ce riba ta ninkawa, a abin da fifita. Ina da shinkafa, kun gane ko, ɗan Yamai, ga shinkafa ‘yar Dubai, kun gane ko? Dan a gane, sai ka ce taka duk tiya ‘yar Dubai to daidai take da wato tawa ta ‘yar Yamai tiya biyu. To wannan shine fadl, haramun ne duka, saboda duka jinsin su ɗaya. Kun gane ko? Duk abin da ya zamto in dai za a kira wannan a ce dabino ne, kun gane ko? Ɗan nan wato Yamai, a ɗauko dabino ɗan Maka, shi ma sunan shi dabino, duk daɗinsa in yana ci kunnen ka na rawa, wannan ko in kana ci kana kuka, duk dai dabino ne. To haramun ne a yi fadl. Kun gane ko? Duka ɗaya suke, haramun ne a fifita wani a ce wannan tiya guda ko tiya guda da guda 10, duk in an ƙara ko yaya aka ƙara saboda a nuna wancan ya fi wancan, to haramun aka yi, an yi riba, haramun ne kuma haramun. Haka nan shinkafa da shinkafa, ruwa da ruwa, kun gane ko? Hatsi da hatsi, masara da masara, komai darajarta, in a cikin buhu na zinare aka kawo ta, wannan kuma tana cikin wani wato wani buhu wanda yake duk ya kekkece, to duka ba za a yi Fadl ba. Gane ko? Yadda za a ba da wannan haka za a ba da wannan, babu fifiko. Amma idan jinsi ya bambanta, ina da hatsi, kana da shinkafa, muka so mu yi tafadul, a nan ya halatta, saboda jinsin ba wannan sunan shi shinkafa, wannan sunan shi hatsi, ko ba haka ba? Wannan sunansa masara, wannan sunansa dawa. Kun gane ko? Haka wannan babu an saba a kayan gona ya halatta. Amma in ba a saba ba, in suka zama iri ɗaya sunansu guda, wannan akwai riba a ciki in an fifita. Kun gane ko? Dukansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su a cikin hadisi, ya nuna cewa wato riba ce. Kenan a nan sai mu gane cewa a ƙa'ida ta fiqhiyya da suke cewa, a ƙa'ida ta fiqhiyya tana cewa wata ƙa'ida da malaman fiqh suke kawo, ko malaman qawaid fiqhiyya suke cewa wa fi nau'i idza ittahada al-jinsani, idan jinsi biyu na abu suka haɗu, hurrima ziyadatu wan nisa'u, kenan an haramta a yi ƙari ko kuma dan ka ce na baka tiya guda na wannan dabino, amma shekara mai zuwa ko nan da wata 2 za ka bani tiya biyu. In gane ko? Nan haramun ne idan jinsin abu ɗaya ya zama ɗaya, na baka shi a matsayin ramce, na baka tiyar dabino, haramun ne ka zo ka ce mani idan na tashi baka dabinon sai na ninka maka dabino. Kenan kaga nan abu biyu za mu ƙare. Idan abu suka zama jinsi ɗaya, haramun ne a yi dan an jinkirta baka aransa ko rancensa, in ka tashi bayarwa ka ƙara. Sannan haramun ne kai tsaye ma an baka ɗin ka ƙara. Shine abin da ake so a ce maka. Wa idza ikhtalafa al-jinsani, idan kuma jinsin su ya bambanta, wannan dabino ne, wannan kuma shinkafa ce, kun gane ko? Halatta tafadul, ya halatta a yi fifiko. Ni zan baka dabino tiya guda, kai ka bani shinkafa tiya biyu, babu laifi. Amma me ya haramun? Dunan nisa. Kun gane ko? Ba banda ta'aqqub, ka ce a shinkafa ta zan baka tiya guda, idan wata ya ƙare kai zaka bani tiya biyu, ko dabino na tiya guda. Kun gane yanzu abin da ake nufi ko? Akwai tafadul ɗin jinsi ya bambanta. Kun gane ko? Wannan masara ce, wannan shinkafa ce. Ana iya a ce to ba ni shinkafa tiya 10, baka masara tiya 7. Kun gane? Duk ya halatta. Amma me ba a yadda ba shine a yi akan abu wanda yake iri ɗaya. Allah ya mana tsari. Matsala ta biyu suka ce ita ce wacce ya kamata, ita ce akan ayan mu ma da muka karanta cikin suratul Ali Imran. Shin hal yubahu ar-riba al-qalil, shin ya halatta a yi amfani da riba wacce take kaɗan? Wa mal muradu bi qawlihi ta'ala, ko min qawlihi ta'ala, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Me kuma ake nufi da faɗin Allah madaukakin sarki, wato kada ku ci riba ninkin ba ninkin? Kenan yanzu idan ribar ba ta kai ninki ba ta ninka kuɗin da ka bayar ba ko abin da ka bayar ba, za ka iya ci. Shi ne ce zahaba ba'du du'afa'ul iman. Kun ji ba? Wato wasu sashi na masu raunin imani sun tafi akan cewa, wato na musulmai, musulmai ne amma masu raunin imani na wannan zamani da muke ciki na fitina, Allah ya mana tsari. Yace ila anna riba muhram, wato Muharram, afwan, riba wacce aka haramta, inna ma huwa riba fahish, ita ce riba wacce take ta kai ninki ba ninki, ta wuce, wato ta kai ta ninka, ita aka hana. Kun gane ko? Wato suka yi amfani da wai hujjar su ita ce aya da ta ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Suka ce fannahyu inna ma ja'a mashrutan muqayyidan bi hadha al-qaid. Suka ce hani ya zo da sharadi da ƙaidi da baibaicewa, ko wai da ƙaidin cewa sai ta zamto ta ninka. Kun gane ko? Fa idza lam yakun kadhalika, suka ce wai idan bai kai bai ninka ba. Kun gane ko? Wa kanat nisbatun fihi yasira, wato sai ya kasance abin da aka baka ƙari kaɗan ne, bai kai ninkin ba ninkin ba. Suka ce fala haraj, kenan babu Wato laifi, babu kuma haramci a ciki. Mala ya ce lil jawabi ala zalika naqul, dan mu ba su amsa akan wannan magana tasu mummuna, za mu ce inna qawlahu ta'ala, lalle faɗin sa madaukakin sarki Allah, adha'afan mudha'afa, wato ninkin balinki, laysa qaidan wala shartan, ba kaidi ba ne kuma ba sharadi ba ne. Ba Allah ya kawo shi dan ya zamto kaidi ba ne ba ko shartan, akwai ka'ida da ake magana da wa inna ma huwa li bayanil waqi', kaɗai ya zo ne don ya bayanin waƙe, abin da yake faruwa a lokacin jahiliya. Suna mu'amala irin wannan, kun gane ko? Dukiya, in mutum ya baka kuɗi, sai in ka bashi lokaci sai ya ce to sai ka ninka. To da aya ta zo suna wannan mu'amala ta waƙe, sai ta faɗi magana. Kamar mutane ne suna aikata abu, sai da nasi ya zo sai ya ce ya faɗi abin da yadda suke aikata don su gane ne, ba wai sai ya zama sharaɗi ya kai ninkin ba ninkin ɗin ba. Kun gane abin da yake faruwa? Wato li bayanin waƙi alladhi kana ta'amala alayhi ko tu'amila alayhi ayyamul jahiliya. Ya ayat ta zo don ta bayanin abin da suka kasance suna aikata a lokacin jahiliya na karɓar bashi. Idan mutum ya karɓi kuɗinka ko abinka, sai in ya zo karɓa dole sai ka ninka masa. To wannan ba wai tana nuna cewa sai dole ya ninka ɗin ba. Ya ce kama yattadihu min sababin nuzul, kama yadda aka bayyana mana a cikin sababin nuzul ko wali tashni'i alaihim, kuma wannan ayat ta zo don ta nuna munin abin da suke aikatawa ne. Kun gane ko? Alaihim bi anna hadhihi almu'amala, wannan mu'amala ta zamto zulman, zalunci ce, kun gane ko, wanda yake a bayyane, wa udwanan mubayyinan, kun gane ko, da kuma wato dai shi ma dai ko ka ce in Allah ko rashin gaskiya wanda yake a bayyane. Haizu kanu, yadda suka kasance, ya akuduna riba mudha'afan ko adha'afan mudha'afa kathira, suna karɓar dukiya. Idan mutum ya baka abu sai ka ce sai ya ninka maka sannan ka karɓa. Kun ga wannan duka ya zanto babu tausayi a ciki. Suka ce na biyu daga cikin abin da za mu ɗauka, abin da aya take karantar da mu, cewa innal muslimina, lalle su musulmai, qad ajma'u ala tahrim riba qalilatan qalilihi wa kathiri. Lalle su musulmai sun yi haɗu akan duk malaman musulunci wanda ba 'yan son zuciya ba, 'yan zamani, kun gane ko, sun haɗu akan cewa riba kaɗan ɗinta da yawanta duka haramun ce, Allah ya haramta. Fa hadha qawlu, wato fa hadha alqawlu yu'tabaru khurujan an ijma'i, wato wannan magana da su waɗannan mutane suke faɗa a yau cewa ya fita daga ijma'i na malamai, kama la yakhlu an jahl, kuma kamar yadda baya wato nisanta daga jahilci, bi usul shari'ati gharra, ta hanyar asali na shari'a wacce take garra, al-gharra, faraqal, shari'a musulunci faraqal wacce ta zo babu kura a tattare da ita. Fa innal qalil riba yaɗu ila kathira, wato kathiri, kaɗan ɗin riba zai kai zuwa ga mutum ya yi amfani da kaɗan kaɗan ɗin da yake ci, za ta jashe shi ne mai yawa. Mutum ne yanzu da Allah ya ce kada a sha giya, haramun ne, sai wani ya zo ya ce maka, to malam, ai ni in na sha, akwai wanda yake sha, in ya sha kwalba guda ma ba zai yi maye ba, ko ba a samu? Sai ya ce shi in ya sha, shi babban kai ne da shi, idan ba dai an haramta giya ba ne saboda tana sha maye, to ni malam na sha kwalba guda ma ba zan maye ba. Sai ka ce hakan bai sa ta zamto haramun, kai ne kai kaɗai, saboda kai kaɗai sai a halatta. Sauran mutane kuma sun sha maye, ko ɗan biyar ya sha sai ya bugu, to haramun ne, ba za ka sha ba saboda wannan. To ita ma ƙalilan ɗin riba ɗin, in mutum yana cin kaɗan ɗin, za ta kai shi har ya ci mai yawa. Ba daɗi kuɗi, waye ba ya son masu yawa? Ka ci kaɗan, zarcewa za ka ci mai yawa. Duka haramun ne, kaɗan ɗinta da mai yawanta. To shi yasa malam ya ce sannan fal islam, shi ko musulunci, hina yuhramu shay'an, hina yuhramu shay'in ko shay'un, wato shi musulunci idan ya haramta wato wani abu, to yana haramta shi ne kulliyan, ga baki ɗayansa, kun gane ko? Saboda saddin zari'a, Wani abu da ƙa'ida ce wanda Imam Malik yana ƙarfafa tafiya a kanta, shine kange kafa. Da Allah ya tashi zai haramta zina, me ya ce? Wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Saboda me? Kusantar ta zai sa ka aikata ta. Ai kusantar ta ba haramun ka aikata ba. Idan ka je ga ka gab da zaka je gurin mace, ba kai zina ba, ai ba ka aikata haramun ba. To saboda a toshe kafa, idan ka je za ka kusanta za ka aikata, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce idan kana so ka yi nisa da haram, gane ko? Misali wannan abun halal ne, wannan halal ne, na uku haram ne, to ka tsaya a na farkon. Da ka kawo halal nan wanda yake kusa da na haram ɗin, to da sauri za ka fada cikin na haram. Kun gane ko? To wannan shine abin da ake kwatantawa mutane. Sannan dalili na uku da suka kawo cewa wato naqulu li ha'ula'i jahal, kaji malam ya ce za mu faɗa wa'annan jahilai, ya ce min ansafil muta'allimina afa tu'minuna, kun gane ko? Za mu ce da su afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, shin yanzu za ku yi imani da wani sashi na littafi ku kafirce wani littafi? Haka Yahuda halayya ce ta Yahudawa, ko ba haka ba? Shin za ku yadda da wato riba haramun ce sai ta zanto mai yawa, amma kaɗan ɗinta ku ce babu haramun a cikinta? Wannan halayya ce ta Yahudawa, kada ku aikata ta. Kun gane ko? Tunda suka ce dalili kuwa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi caye wato wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ya ce kuma ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba. Kun gani ko? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Duk wa'annan ayoyi suna nuna ne a bar riba gaba ɗayanta. Kun gane ko? Kada a wato riki riba gabaki ɗayan, riba ba ta da amfani, a batta, a batta, a batta. Duka ayoyin sun yi magana a kan. Kun gane ko? Domin ba ta ba da wani fa'ida. Domin ita ayar da take cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat, wato duk tana nuna cewa ayar tana nuna babu wani fa'ida akan riba ko mai kankantarta, ba ta da fa'ida. Kun gane ko? Wa kazalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, haka nan kuma faɗin manzo sallallahu alaihi wasallama a hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci ko la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi Jabir yake ba da labari, manzo sallallahu alaihi wasallama ya la'anci akilur riba, mai cin riba, kun gane ko? Da wanda yake wakilcinta, ma'aikacin banki mai kula da harkar riba, kun gane ko? Wa shahidaihi, da mai rubutawa, kun gane, mai ba da shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hum sawa, hum sawa, su ɗin duka ɗaya ne, da mai rubutawa da mai shaida, kun gane ko? Da mai karɓa, dukansu ɗaya suke, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya sanya albarka a cikin dukiya, wato wacce aka yi ta aka tausaya aka ba da ta sadaka, amma yamhaqu riba, wato ya kwashe albarka a cikin dukiyar riba kenan. Yamhaqullahu riba, Allah ya kwashe albarkar da aka samu na tarin dukiyar riba komai yawanta. Wa yurbi sadaqat, yana haɓaka wato dukiyar da ake ba da sadaka a cikinta. Kun gane ko? Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son wanda yake mai yawan kafirce masa, mai yawan yin sabo. A nan za mu fahimci hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka ba ta tauye dukiya. Amma da yawa mutane sai su ga kamar idan mutum yana bayarwa yana cutar kansa ne, ko ba zai tara dukiya. Wallahi ka je ka tambayi masu sadaka da masu taimakawa, wallahi dukiyarsu ta fi haɓaka. Wa yurbi sadaqat, Allah yana haɓaka dukiyar da ake sadaka a cikin. Duk wanda yake bayarwa wallahi baya tashi ba shi da shi. Allah ba zai sanya albarka da ka ya samu ya bayar. Kuma haka manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo gurin sa kyautar da shi yake. Mun gane ko? Shi ne yake kyautar da baya jin tsoron talauci, sallallahu alaihi wasallam.
Gane ko? Sha'ir yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam bai salla ba, ba da ban kalmar shahada ba, ashhadu an la ilaha illallah, ya ce da la ɗinsa ma ta zama to na'am. Gane ko? Laula shahadati lakana la uhu na'am. Yace ba da ban kalmar shahada ba ta ashhadu an la ilaha illallah, to da kalmar manzo sallallahu alaihi wasallam ta lama ta zanto ɗaya ce, domin in ka zo ba zai ce maka babu ba, zai ce to jira a samu. Mun gane ko? Manzo sallallahu alaihi wasallam ne yake yanka raƙumi 100 ya rabar ma duk mai kuɗin duniya da kuka taɓa ji ana masu kuɗi, waye ya taɓa iya yanka raƙumi 100? Har yanzu babu tarihi a kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi saboda dukiya ba ta dame shi ba, daga ta zo yana taimako yana taimaka. To haka ake so mutum ya zamto, wato yana yi, wato yana fifita lahirarsa akan duniyarsa. Mala ya ce ma tushidu ilaihi ayatul karima, abinda waɗannan ayoyi da muka karanta da suke magana akan riba za su ke shirya da mu shine arriba jarimatu ijtima'iyya wa diniyya khatira. Kun gane ko? Ita riba wato jarima ce. In aka ce jarima, criminal kenan, wato wani abu ne wanda yake sabo, wanda yake zai cutar da wato zamantakewa al'umma gabaki ɗaya, sannan kuma a addinin su da rayuwarsu ta duniya ma, saboda abu ne wanda yake mai matsala. In aka fiye cin riba gabaki ɗaya, Allah sai kawo masifa da bala'i ya rufe mutane. Kun gane ko? Ga kuɗin ma amma ba abincin da za a ci. Arriba min kaba'ir, min al-kaba'ir. Riba tana daga cikin manya-manyan laifuka wanda suke Allah zai kama mutum ya azabtar da su shi da su. Kun gane? Allati yastahiqqu sahibuhu azabun nar, wanda mai cinta yana tana wato ya cancanta ya zama dan wuta. Kuma haka Allah ya ce ulaika ashabun nar ko hum fiha khalidun. Sannan sai ya ce na kula ta uku, alqalilu min riba, kaɗan na daga riba, wal kathiru da mai yawa, fi hurmati, a wajen haramci, sawa'un, daidai suke. Gane ko? Babu wata riba da zaka ci kaɗan ka ce wannan ta fi sauƙi, a'a, duk ɗaya ne, haramun ne. Wannan su ne daga cikin wato abubuwa da aka kawo. Akwai maganganu da yawa ne, mu dai gane cewa riba, ga hadisi wancan da na kawo mana, manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da an ka koma a cikin Bulugul Maram za ka kawo, Ibn Hajar ya kawo shi, hadisi ne ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mafi ƙarancin laifi a cikin harkar riba shine mutum ya auri mahaifiyarsa. Allah ya mana sani. To duk da lokaci ya taho, amma Allah ramma a karanta mana. Allah ya mana sani. Ya Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba, adhafan mudha'afa, ninkin baninkin. Fattaqullaha wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabauta. A nan akwai jan hankali guda da zan kafin Allah ramma ya karanta mana aya ta gaba. Da Allah ya ce la ta'kulu, kada ku ci, to kada wani ya tsammani ci aka hana, amma ya halatta ya ɗebo kuɗin riba ya taro su ya zo ya sai mota ko gida. Kun gane ko? A'a, idan Allah ya ce kada ka ci, ba wai ci na abinci kawai ba, kada ka yi ɗebo su ka zo ka yi aure, ko ka ɗebo su ka sai mota, ko ka ɗebo su ka gina gida, dukkan haramun ne. Kamar yadda Allah ya ce wala ta'kulu amwalal yatama, kada ku ci dukiyar marayu ko. To kada wani ya ce to ai ci aka hana, tuwo ne ba za a ci da su ba, amma zan iya kwashe kuɗin maraya in sai wani abu ko in ƙone su. Kun gane ko? Ko ka ƙona ka sa su yi gobara saboda kada mai baƙin ciki kai ya tashi ka ce yaron nan ɗan ƙarami da aka haifa ya za a iya taso muna mu zama a ƙarƙashinsa, ya zanto yana ba mu umarni, kawai dan baƙin ciki sai mu ƙone ta. To duk ka shiga cikin innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Duk waɗanda suka ci dukiyar marayu da zalunci, Allah ya ce suna kwankwaɗa wutar jahannama a cikin su. Kun gane ko? Allah ya mana tsari. To wannan shine nan ma da Allah ya ce la ta'kulu riba, kaka ce iya tuwo ne ba za ka bari in ka amso kuɗin riba shinkafa ce ba za ka kawo gida da su ba. A bari ka je ka sa essence a motar ka, ko ka abin nan da sauransu, ko ka sai kare da su, duka ka ci riba. Allah ya tsare.
Kuma wallahi ka ji tsoron Allah, idan kana cin riba Allah zai kwashe albarka a rayuwarka. Allah ya mana tsari. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya mana tsari. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, dan ku samu rabauta. Sai Allah ya ce
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
na'am.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta ya ku muminai wanda kuke aiki da riba, ko ku kafirai wanda kuka riƙi riba aikin yi, to fattaqun nara, ku ji tsoron wuta allati uiddat lil kafirin, wacce aka tanade ta dan kafirai. Asalin wuta ba dan muminai aka yi ta ba, ba dan musulmai aka yi ta ba, dan kafirai aka yi ta. Amma idan musulmi ya zama na banza, yana aikata aikin kafirci irin su cin riba, to zai shiga cikin ta. To dan haka Allah ya ce to ku ji tsoro ita wannan wutar, ku muminai da wanda ma ba mumini bai dawo ya shiga musulunci, domin wutar ta kafirai ce. Kuma har muminai wanda suka yi saɓon Allah idan ba su tuba ba, Allah ya ga dama zai sa su a cikin ta. Shi yasa Allah yake kira cewa ku ji tsoron wannan wuta allati uiddat lil kafirin. A wata aya ya ce fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara, ko alaiha malaikatu, fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wutan nan wacce makamashinta shine duwatsu da mutane, ko ba haka ba? To kaga duka Allah yana ta neman mu ji tsoron wuta, mu ji tsoron wuta. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, fattaqun nar walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Mutum ya tsaga dabino bai da wato kaiwa matuƙa, baka da abin da zaka bayar kai sadaka sai dabino ko tsagin dabino ka bayar dan ka nemi tsari daga shiga wuta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Sai ya ce fa in lam tajidu, idan ba ku samu ba, fa bi kalimatin tayyiba, ko da da kalma kyakkyawa ce ka faɗa wa ɗan uwanka, mun gane ko za ka samu ladan sadaka. Ko kuma wasu suka ce ko da da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, tasbihi, hailala, hamdala, duka suna tsaya a ma'auni na ne na sadaka, kamar yadda ya tabbata a hadisin nan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa talakawa na lokacinsa cewa da suka zo suka kawo ƙara suka ce zahaba ahlud dusur bil amwal ko bil ujuri, wato ma'abota dukiya ya rasulullah sun tafi da lada, muna sallah suna yi, muna azumi suna yi, duk wani aiki na ibada suna yi, muna yi suna yi, to me bambanci? Kuma su gashi Allah ya ba su dukiya suna yin sadaka da ita, mu ko ba mu da dukiyar da za mu sadaka da ita. Sai manzo Allah ya koya musu tasbihi da hailala da takbiri, ya ce su je su ta yi. Wayancan masu kuɗi sai suka ji kuma su ma ya suka kama yi, suka ƙara da suka ce ya rasulullah har yanzu fa sun dawo kuma abin da aka dan ba mu mu kamo su kuma suna su ma sun ci gaba da yi. Sai manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kenan wannan falala Allah ce babu yadda kuka iya. Kaga idan mai kuɗi ya zama na Allah, ya zama mai ƙoƙarin bauta Allah, ai kaga rabbana atina fid dunya ta tabbata akan shi, ko ba haka ba? To haka ake son mutum idan Allah ya bashi dukiya kada ya mance bautar Allah da lahira. Wannan shine gashi lokaci ya kawo. Allah subhanahu wata'ala ya ce wato wa ati'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, war rasula, kuma ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya, la'allakum turhamun, dan a yi muku rahama. Domin la'alla a haƙƙin Allah tabbas take nufi, ba ta dan ku samu rahama. A'a, in dai kun yi wa Allah biyayya, kun yi wa manzo biyayya, to za a yi muku rahama. Mun gane ko? Turhamun, za a yi muku rahama, Allah zai muku rahama. Me yasa wannan aya ta zo a ƙarƙashin wayannan, ko in ce ayoyin nan guda biyu suka zo a ƙarƙashin ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba? Domin Allah ya nuna fushi ga masu mu'amala ta riba, ko ya hana su, kuma ya nuna in ba su hannu ba zai yi wato zai yi fushi da su, ko kuma za su yi, Allah zai ɗebe wa mutum albarka. Kuma manzon Allah ya hana a cikin hadisi. To in kuna son ku zamto ba wuta ba ta shafe ku ba, ba ku kun zamto wayanda Allah ya yarda da su yake so, to ku yi wa Allah nan da ya hana cin riba biyayya. Kun gane ko? Ku yi wa manzon nan nasa biyayya, shi ma ya hana. Ku yi wa Allah biyayya, ku bar duk wani sako na daga riba ne, zina ce, duk wani fasikanci, caca ne, dukkan ku ajiye, Allah baya so ku bari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ku bari. Ku ji Tsoron wutan nan da Allah ya tanada, shine aya ta fara zuwa da magana fattakun narar lati uiddat ko lil kafirin, ko ku ji tsoron wutar da aka tanada dan kafirai. Sannan kuma ta fito, ya za a ka ji tsoron wutar nan? Kamar ka ce, ya Allah, ya za mu ji tsoron wutar da aka tanada saboda kafirai? To ka shi ga hanyar da za ka yi ka tsira daga wannan wutar, shine biyayya ga Allah, wa ati'u Allah wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Shine yi wa Allah biyayya, yi wa manzon Allah biyayya. Duk abin da Allah ya ce a yi ka yi, duk abin da Allah ya ce a bari ka bari, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ka aikata, duk abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a bari ka bari, shine kayi wa Allah da manzo biyayya. Ba ka inkarin duk abin da ya zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam daga gurin Allah. Kuma alamar son Allah shine biyayya ga manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, manzon Allah subhanahu wataala ya ce ka ce musu ya Rasulullah, ka ce musu manzon ya kai manzon Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, har in kuna son Allah, har in kun kasance ku da gaske kuna son Allah, to fattabi'uni, ku yi mun biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Alamar son Allah ga mutum shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya ce la'allakum turhamun, dan ku samu a yi muku rahama, ku rabu da Allah lami lafiya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuma a harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.